Ne kashi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sagir ya ce, "Umma, sai na shigo, a gaida min sama." Umma ta ce, "To." Sagir suka fita daga falon. Miƙewa ne ina kallon sa na ce, "To ka tashi mu je ko?" Na fara ina da farkicin na saka Laura ta kai masa lemu da ruwa da kayan motsa baki. Dama akwai hijab a jikina tunda na yi sallar la'asar, yana jikina ban cire ba da sako ƙasa. Abla ta ce, "Ke kuwa baby, wallahi idan kina sakar ma matan nan fuska za mu ɓata da ke da koma wajen Amar wallahi, tunda baki san ciwon kanki ba. An cuce ki, an banka miki ciki, amma kina wani ninnike musu dan jaraba, ba kya ko jin zafin abin." A tsorace na ɗago yana kallon Abla zan yi magana, na tuna ai Sagir na gurin, kawai na fasa da zan baki gaba na ce, "Abla na kin yi masifa, bar na zo dai ki bani labari mai cikin nan dai." Na faɗa yana da far ƙofar falo. Amra ce da ke saukowa ta gaishe da Sagir ɗin, ya amsa cikin fara'a ya juya bayana muka fice. Mama har ƙofa ta raka Umma ta yi ta bata haƙuri akan kar ta fushi da Abla, kuma su ma haƙuri suke da ita. Na Umma ta nuna mata babu komai, suka sallama ta nufi gate ɗin gidansu. Mama ta dawo ciki. Sagir na zaune, na tsaya masa lemo na bashi, ya amsa yana kallo na. Kunya na ji na sadda kaina saboda ina jin wani iri a jikina tun bayan da na ƙoshi. Muryarsa na ji kusa da kunne na yana cewa, "Baby na, ki kyau sai rama kawai, sannan Allah ya baki lafiya. Ya bebin yake? Fatan yana lafiya." Ya faɗa yana ɗora hannunsa saman ciki na da ke hijab yana shafawa. Wani iri na ji, daman duk ina buƙatar jina a jikin mutum. Ban so Umma ta tafi ba. Kawai sai na shige cikin jikinsa da limshe idanuna ina sauke ajiyar zuciya. Na buɗe idona na ƙura masa idanuna ina limshe su. Sai na ga ya ɗan janye hannunsa daga saman cikin na yana ɗan ɗaga min gira ya ce, "Baby na, hafke da baby na kuna lafiya?" A shagwaɓe na ce, "My one, wani bebin to bayan ni?" Na faɗa ina koma jikinsa da tusa kai na ƙirjinsa ina jin dama ya mini kiss. Muryarsa na tsanto yana cewa, "Ciki na mana da yake jikinki, ko yana da uban da ya fi ni? Ani ne daɗin sa ko baby na?" Kafin yake ƙare magana, ƙamshinsa da na shaƙa ya wuntsula min hanjin cikina. Da saurin na matsa daga jikinsa, ban kai ga miƙewa ba nufin zuwa ta toilet ba, sai kawai amai kamar na amayar da hancin cikina. Sai ya riƙe ni ina aman kamar ba zan fasa ba. Na galabaita sosai kafin yake tsayawa. Kuka na saka masa na ce, "My one, kar ka sake saka wannan turaren, bana son sa." A rikice kama na fita da ni wankin bakina da fuskata da hijabi na inda aman ya taba. Muka fito, na fuske hannuna na faɗa saman kujera ina kukan shagwaba. Da ƙyar dai sake da samu na shiru, ce na ka mishi agwaluma, yake cewa, "Na ka miki agwaluma din, na ka miki agwaluma din ne." Da sauran na gyaɗa masa kaina na ce, "Amma a nesa zaka zauna da ni gobe, kar ka saka turare, bana so Allah kuwa." Sai ya ce, "Okay baby na, bar na ka miki agwaluma din." Ya faɗa yana fita daga falon. Idanuna na limshi ina mai da numfashi, jikina duk a mace. Wayar Sagira take ajiye akan center table ɗin da ta ke ajiye na ta ɗauki ringing. Idanuna na buɗe na ɗora su akan wayar. Naga kamar irin number ɗan kurma dan na shanye ta a kaina, ga ƙarshen na 0909. Da sauri na beka hannu na janyo wayar tana da tsinkewa ne picking na kara a kunne. Ina jiran magana na ji shiru. A shagwaɓe na ce, "Din, ni ba ruwa na fa, na ruwa na da kai fa, wallahi na yi fushi. Shine zaka ki ɗaukan kira na ranar bani da lafiya, sai na kwana 5 a asibiti, bana ci bana sha. Amma ko ka neme ni ka lallashe ni ko?" Na faɗa ina sakin kukan da ban san dalilinsa ba. Kawai dai na ji ya zo min ne kukan. Ajiyar zuciya na ji ya sauke da ƙarfi tare da fesar da numfashi da ƙarfi. Yana huro min iska baki ta wayar, sai aka tsinke kiran ƙit. Wayar na ciro daga kunne na ina shishshekar kuka, na ƙura mai idanu tamkar zan ga ɗan kurma a cikinta. Ƙaran text na ji, na ƙara waro idanuna da sauri ganin abin da ya rubuta kamar haka: "Please Mubi, ki daina kukan nan. Ba lafiya gare ki ba, ko a muryarki ana ganewa. Aya buɗe wayar ki yanzu yanzu zan miki magana. Zan yi magana da ke don Allah bebin Sagir, ki taimaka ɗan kurma ina taimaka ɗan kurma yana jin ki tamkar ƙanwarsa ta ji. Oya maza kunna wayar, zan kira na ji damuwarki. Maza share hawayen ki, daina kuka. Bana son kukan ki san wallahi, ki goge saƙon nan, kar ki bari Sagir ya gani tunda wayar a hannun ki take kuma na san kuna tare." Bakina na zumburo gaba na tsinci kaina na goge hawayen tare da goge message na aika masa da saƙon. "Din, na goge hawayen da kuma message ɗin yanzu. Da ya tafi kuma zan kunna wayata, ka ji Din?" Haka na tura masa saƙon, yana shiga na goge na yi dialing number sa. Aiko sai ga Sagir ya shigo da agwaluma a plate. Ne saurin katse kiran na ajiye wayar ina kallo ina haɗiyar yawo ne masa na rai da idanu. Zama ya nesa da ni ya ce, "Sorry baby na, na jima ko sai da Amar ta wanko shi sanya na ɗan jima. Maza shato," ya faɗa yana beƙa min. Na amsa na kai bakina na fara sha. A shagwaɓe na ce, "My one, wannan number fa ta kira ka na ɗauka na kyauta masa rashin mutunci. Don Allah kama daina ɗaukan kiransa." Sagir ya ce mini, "Baby na, wallahi ba zan ma kula ko waye ba. Ki ma kar ki ɗauki kiransa. Kowane jaki ne ma dai oho, shine ya sani shine bai saka ni biyowa ban shirya ba." A shagwaɓe na ce, "My one, kuma sai ka ce masa jaki, ai babu kyau a kira mutum jaki. Kawai dai babu ruwanmu da shi ne, mu share shi kawai." Sagir murmushi ya sanin tana neman fitina ne aka yi sa lallaɓa ta suka ɗan taɓa hitance yana nesa da ita. Gudun fitina kar ta yi amai.
Ganin ta fara lumshe idanu alamun bacci yasa ya ce zai tafi, haka ya taimaka mata. Tashi na riƙe da hannunta har ƙofar falo. Ya masu mama sallama ya tafi. Mubina kuwa nan saman kujera ta zube a falo sai barci. Wannan kenan. Wasu man kalli da su iya muku sai da suka ci juna iya san ransu kafin suka saka kayan su, ba wanka ba komai suka saka, aka musu oda abinci suka ci, suka yi dam kafin suka shirya suka fito ba kunya ba tsoron Allah. Haka suka fito su huɗu sun jero ana yawo da najasa a jiki. Ibrahim da suka gaji da zama don har ana dab da kiran sallar magariba, sai ko ya hango sun fito. Ganin su da Alhaji Munkaila yasa ya jinjina kai yana mamakin ba dai alfasha suka aikata ba. Suna laɓe suka shiga mota, ko wace ta shiga motar saurayinta. Suna ƙoƙarin ficewa Ibrahim ya ce, "Bi min su maza daga gidansu." Mai keke napep ya bi su a baya cikin siyasa yanda ba za su yi zargin su ake bi ba. Tafiya suke mai ɗan nisa kaɗan suka shigo layin Maryam Abacha suka kwarya kwana. Gida na biyu na motocin suka faka daga nesa, suka fito suna dariya hannunsu da kuɗaɗe. Suka nufi gidan na tsakiya. Su ko suka ja motar su suka bar wajen. Ibrahim ya ce, "Mu je na ga gidan." Mai napep ya ce ya ja suka tafi, yana cike da mamakin wannan al'amari. Wannan kenan. A ɓangaren Kamal ko bayan kamar 30 minutes ya sake kiran Mubina, har lokacin wayar a kashe take. Gashi magariba ta gabato, dole ya haƙura yi shirin zuwa masallaci. Shine bai dawo sai ƙarfe 10 na dare. Yana zuwa ya kira ya ji ta shiga amma ba ɗaga ba. Can lokacin 8 na dare ne. Mubina bayan ta tashi dab da kiran sallar magariba ta nemi wake da shinkafa ta ce dam dan tana da sauran na rana. Shine tana hawa sama ta kunna wayarta tabbata ce sallah. Tana gama ta sauko ƙasa, ko ta minute bata yi ba ta ji wani irin zafi a jikinta. Shine ta miƙe ta je ta yi wanka. Tana cikin wankan ne kuma Kamal ya kira ta. Fitowa ta ɗaure da towel iya gwiwa, gashin ta na ɗigar da ruwa, ƙirjinta wanda suka sake kumburwa suna tsaye ƙyam. Hips ɗinta kuwa ya buɗe babu laifi ga 'yan mazaune, sai da fuskar ta da ta rame sosai. Hannunta riƙe da towel tana goge jikinta. Wayar ta ɗauki ringing, da sauri ta ƙarasa tana cewa, "Allah ya sa Din ne." Aiko shine. Murmushi ce ta ɗauki wayar ta yi picking tana fitowa da ta zubar da yawu ta fito a shagwaɓe ta ce, "Hello Din, to ba kai ba ne ba duk wani share ni ba kuma bani da lafiya fa. Yanzu ma yawu na zubar kuma ni ai da ka kira bana kusa ne ma haf kana lafiya dai." Kit ya kashe kiran. Baki ta zumburo za ta ajiye wayar ta ga sako ya shigo. "Wai mu bi me ke damun ki ne? Please faɗa min yanzu, ina jiran ki, san ba da natsuwa, faɗa min ko na yi kuka." Mubina ta tuntsire dariya ta tura masa, "An gidan kurma mai gulma. Za a faɗa ɗin ba, yi kukan na gani daga kukan ƙato." Kamal da ke kwance saman dogon kujera AC na kaɗa shi saki murmushi, ya ji wani irin sanyi na ratsa shi ya tura mata, Baby Mubi, ba zan yi ba." Mubi na ganin pictures ɗin kuka ya sa ta ji wani irin a zatanta ma kukan zai, sai ta tura masa da, "Sorry Din abokina, zan faɗa maka yanzu, bari na kira ka. To ka ji ɗan baiwa maras baki." Tana gama tura masa ta yi dialing ɗin number Kamal ta kara saman kunnen ta faɗa saman bed. Bugu ɗaya ɗaga yana sheƙa kamar mai kukan gaske. Mubina ta zambura ta zabura ta miƙe zaune jin sheƙar kukan ɗan kurma. Idanunta sun ciko da ƙwalla ta ce, "My dear, please yi haƙuri, wasa nake maka fa, me yasa za ka yi kuka? Wallahi yanzu fa zan faɗa maka irin abubuwan da nake ji a jikina. Ba da lafiya sam amma kuma shine kake kuka ko? To bari ni ma na yi, idan mun gama sai na faɗa maka." Ta ƙarasa faɗa tana fashe masa da wani irin marayan kuka har da shishsheƙa. Rintse tsimamman idanunsa Kamar da ƙarfi na cizon jajayen lips ɗinsa. Yana jin wani irin zogi a zuciyarsa. Kukan da Mubina take yi baya jin shi, baya jin daɗi a ran shi. Kidi ya tsinke kiran. Mubina ja tsinke kiran yasa ta ciro wayar ta kura ma shanyayyen idanunta. Ta sa tafin hannunta ta goge hawayen fuskar tana zumburo baki gaba. Ta ajiye wayar ta miƙe dan ta shirya. Ƙarar saƙo ne da ta ga shigo wayar ya sa Mubina juyowa da sauri. Ta ɗauki wayar ta buɗe saƙon kamar haka: "Please na tuba beban Sagir, ki bar kuka haka, wallahi wasa nake miki. Ba kuka nake ba, please share hawayen ɗan kurmanki, jarumi ne baya da sauƙin kuka. Sai a kanki ne ya fara kuka. So yanzu dai zan kira ki na maki da tausan murmushi ki ji cewa ba kuka nake ba, sai ki faɗa min me ke damun ki." Mubina ganin abin da ya turo ya sa ta saki murmushi haɗe da yar shagwaɓa tamkar yana gabanta. Ta zumburo ɗan ƙaramin bakinta gaba ta tura masa, "Ni na yi ma fushi shine ka sanya ni kuka ko?" Tana tura saƙon kiransa na shigowa. Mubina ta picking call ɗin ta manna wayar a kunnen ta faɗa saman bed. Har towel ɗin na kwancewa ta ja ta ɗaura. A sangarce ta ce, "Hello my dear abokina." Ta saman murmushi watso mata haɗi da watso mata sassanyen kiss ta wayar haɗi da sake nan ya ajiyar zuciya. Mubina wani irin abu ne ya tsarga mata tun daga kan yatsarta na ƙafa har zuwa tsakiyar kanta. Wata irin miƙa ta haɗe da shigewa cikin bargo. Ta lumshe shanyayyen idanunta haɗe da sauke numfashi mai ƙarfin gaske. Cikin shagwaɓa haɗe da sanyin murya ta kira shi da cewa, "Di." Kamar daga can jin yadda Mubina tana riƙe masa kamar za ta yi kuka tana sauke numfashi yasa ya ƙara sakar mata wani sassanyen murmushi. Mubina ta ce, "Di, ni ka bari bana so sai na ji wani irin Allah ko zan yi maka kuka fa. Yanzu bari na faɗa maka damuwata. Na sai ita kake son ji ko?" Ta tambaye su tana kasa kunnuwa. Murmushi ta ji ya sakar mata ta turo baki ta rungume fillo gama idanunta a lumshe cikin sanyin murya ta ce, "Abokina, zazzaɓi ke damuna sai tashin zuciya da tara yawu a bakina, yanzu haka ina jin su Ko bana son cin komai sai taliya da manja da yaji. Sai wake da shinkafa, sai agwaluma. Kullum sai na yi amai, kuma kamshi ɗaya nake so yana nan jikin rigata, ban san inda na samo shi ba. Kusan wata 2 shi kaɗai nake shaƙa na ji daɗi. To ma dai ka ji fa irin ciwo na, ta faɗa tana yamutsa fuska. Can ko Kamal tunda ta fara rattabo masa bayanai jikinsa ya ɗauki ɓari, zufa ta keto masa, yana kwance sai da kusa faɗuwa daga saman kujera. Mubina ko jin Kamal ya shiru sa ta ce, "Di ba za ka min magana ba?" Allah zan tsinke kira. Ta yadda da magana a shagwabe. Kamal tsinke kira ya jikinsa na rawa, ya tura hannunsa duka cikin gashin kansa ya ce, "Wallahi ba zan yi kafara ba. Mubina ciki gare ta. Ciki na gare ta, tabbas ciki na ne, ciki ne da ita. Kuma ciki na ne. Ni shaida ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ya tura mata text kamar haka. "Baby, yaushe rabanki da ki period ne? Kuma da aka kai ki hospital me aka ce kina da shi? Yan gidanku hankalinsu ya tashi da aka ce kina da wani abu? Please ki bani ansa yanzu." Haka ya tura mata. Mubina kuwa da ta gama cika ta ta miƙe tun lokacin da Kamal ya tsinke kiran, ta shirya kanta cikin kayan bacci. Ɗauki wayar za ta nufi ƙasa, daga sako ta buɗe ta gani, ta murguɗa baki cikin tsiwa. Ta tsaya ta tura masa haka. "Ban sani ba. Mun ma ɓata kamar ɓata lokacin ka. Wallahi wallahi ba zan faɗa maka ba. Kuma me na fasa. Kana so na faɗa maka irin zulumi zaluncin da wani shegen gurgu ya mini ya gudu daga ƙasar ma, amma na fasa. Ka nemi wata ƙawar, ni na fasa ma, tunda kai ɗan wulaƙanci ne. Dan kaga ina son murmushin ka, ina son yana farin ciki, shine zaka wani wulaƙanta ni kuma kana fashin kira na. Na faɗa maka damuwata, baka taya ni jaje ba ko neman magani ba, zaka wani kawo min gulma. Wai yayan gidanmu suka ji haushi suka ji to su kake gaji ko to tafi can, na fasa ma abotar kuma zan kashe wayana yanzun nan ma." Aka tura maka Kamal ta kashe wayar tana zumburo baki gaba, tana jin ba za ta iya dogon fushi ba da ɗan kurma ba. Tana buƙatar murmushinsa, tana jin daɗi sosai. Haka dai ta fito ta nufi ƙasa. To kamar yana ga saƙon Mubi ne, dafe kansa ya miƙe tsaye dialing ɗin number ta amma switch off. A hankali furta, "I'm sorry Mubi, kina da ciki na. Ko tantama bana yi, kuma wallahi ina son abina. Ina son ciki na, sai na bi duk hanyar da zan bi karki zubar min da shi. Wallahi ina son abuna. Alamun sun nuna min Mubi bata san tana ɗauke da ciki na ba sam." Ya faɗa hawa yana kwaranya kan fuskar shi. Zargarniya ya fara a cikin katon falon, sai kai komo yake yi, murɗaɗɗen jikinsa mai ƙira ƙarfafan maza haɗe da faffaɗan ƙirjinsa mai yalwar gashi, sai sama da ƙasa yake. Yana zagaye falo yana faɗin, "Mubina, ciki na jikinki ba banza ba. Ji na damu da dukkan lamarin ki, kin samu a cikin kalbina. Ashe gudan jini na ne ke yawo a jinin jikinki." Da kai ƙarshen magana yana dialing ɗin number Hafsat. Bugu ɗaya ta ɗaga tare da sallama ta ce, "Kai mason, ba kai bacci ba yanzu? Gurin ku dare fa yayi ko?" Kamala ya tura hannunsa a cikin lallausar suma kansa. Murya a rarrane ya ce, "Mami, don Allah wani aiki zan saka ki, please ki taimaka min kar ta zubar min da ciki nan, dan na san iyayenta suna da tauhidi sosai, ba za su fara kisa ba. Amma ita idan ta gano, ko saboda tsantsan ƙiyayya da take mani, za ta iya zubar da ciki na. Ni ko wallahi ina son abina. Dan kaddara ne wannan yaro ko yarinya, ina son sa sosai fiye da kaina ma wallahi Mommy." Hafsat jikinta ya ɗauki ruwa cike da mugun mamaki, ta miƙe ta matsa daga falon dan tana tare da Mahir mijinta. Tana shiga bedroom ta rufe ƙofa ta ce, "Anya da Kamal nake waya kuwa?" Kamal ya ce, "Ni ne Mommy, zan miki bayanin komai yanzu. Abin da ya faru da ni har Abu ya ce na bar garin, da yadda nake kiranta har muka shaƙu a zaman cewa ni kurma ne. Kuma yanzu na gano ciki ya shiga, kuma ko shakka ba na ciki na ne." Kamal ya zai nema Hafsat abin da ya faru shi da Mubina da barinsa gari da zuwa yau da ya gano ciki ne da ita. Hafsat tsabar kaduwa waya ta kubce mata ta faɗa a ƙasa, sai da ta sunkuya ta ɗauka amma bata fashe ba. Kuka ta saki ta ce, "Kamal, me yasa kama yar mutane haka? Amma su waye suka haɗa maka wannan tukun? Dan na san ba kanka ba ne ba." Kamal ya ce, "Su mun kare ne, amma ku bar su a kullum a gaban Ka'aba sai da kai kuka na gun Allah ya musu fiye da abin da suka mini, kuma na san lokaci na tafi. Mami, abin da nake so yanzu, gobe ki je can gidan su Abu ki ji suna labarin cikin ko ba su da shi. Suna labarin cikin ko ba su da shi. Ina son ki san yadda zaki ki saka ta a jikinki. Don Allah kar ki bari ta barar da cikin nan, please Mommy." Hafsat ta ce, "Ai dole za ni gida gobe, kamar yadda suka ɓoye min zan ɓoye musu ko ma me. Ai kuma ita bata san ni ba. Zan zo mata a matsayin ni ce antin dan kurma, na saka ta a jikina, da izinin Allah sai ta haifo mana gudan jinin mu. Kuma sai ta soka so mai zafi wanda a lokacin ko ta gane kai ne Kamal ba za ta taɓa rabuwa da. Zan nemi Sagir na ji ko ya san komai game da haka din." Kamal ya ce, "No mommy, bana son ta so ni, ta auri wanda take so. Burina ta yafe min laifin da na mata, kuma ta haifa min ɗana ko ƴata. Bas shikenan, ya isa. Allah ya ba su zaman lafiya. Can su suka sani, bai shafe ni ba. Ta haihu na mishi yaro na kawai." Hafsat ta ce, "Kamal kenan. To na ji, hakan za a yi. Sai gobe zaki ji yadda muka yi, zaka ji yadda muka yi. Zan je mata a matsayin antinka." Kamal ya ce, "I love you mommy, good night." Yana faɗa ya tsinke kiran. Ya share hawayen fuskarsa, tausayin Mubina ya lanku a cikin zuciyarsa. Ya rasa me yake masa daɗi sam. Saman kujera ya faɗa, lumshe idanunsa ya buɗe dialing ɗin number tata. Har yanzu switch off. Kira ne ya shigo cikin wayarsa, picking ya kara a kunnen sa yana share hawaye.
Cikin aman muryarsa mai daɗin sauraro ya sallama. Wata 'yar matashiya ce mai nagartaccen kyawu. Chocolate color ce 'yar duma-duma, sai ba ta da breast manya, 'yan ƙananu da su. Sai dai ta ji dogon hanci da baki mai ɗan faɗi. Ba za ta wuce shekaru 17 ba. Ƙananan kitso ne a kanta, jelar ta ɗan zubo iya wuyanta. Kwance take saman ƙatuwar katifa, daga ita sai ɗan guntun wando da riga na bacci. Ta lumshe idanunta, ta buɗe baki a hankali tamkar ba ta son magana ta ce, "Wa alaikum salam Uncle Kamal, ina yini? I miss you so much." Ta faɗa tana rarraba idanu. Kamal ya sauke ajiyar zuciya tun ƙasan maƙoshi ya ce, Umaima, miss you too, ya suka wuna?" Cikin farin ciki ta ce, "Lafiya lau. Na yi ta kiran ka fa baka ɗauka ba, na zata Daddy bai faɗa ma ba." To a nan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba.